نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, yau Lahadi 18 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 30 ko 31?
30 ne, 30 ne.
30 ga watan 5, shekara ta 2021. Damar ranar Lahadi, kamar da muka saba, rana ce ta karatun Adda'u wa Dawa. Muke hutu kafin sallah, kuma yau shi ne majalisi na farko da muka dawo wannan karatu na Lahadi. Kamar da ke mun fara matashiya a kan wani maudu'i mai girman gaske da shi ne matashiya ta farko da muke so mu yi. Matashiyar jiya ko mun ce mu ci gaba yau ba za mu gama ba. Ina aka fara da abin da shafi jiya, yau mu shiga matashiya ta biyu, wanda ya kasance ya fi taɓawa da abin da ke. Matashiyar mu ta yau za mu ɗan yi tsokaci ne game da abin da ya shafi halaye masu kyau. Duk da duk karatuttukan da ake dama sukan kai su komo game da abin da ya shafi kyakkyawan hali, abin da ake ce ma al-khulqul hasan, hali mai kyau wajen mu'amalarka da mutane. Wannan shine rabin addini. Kai wasu malaman ma suna cewa addini kulluhu khuluqun, faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid din. Addini gaba ɗayansa hali ne mai kyau, shi ake ce ma addini. Ɗabi'u masu kyau su ake ce ma addini. Duk wanda ya fi ka halaye masu kyau, to kai tsaye za a iya cewa ya fi ka addini. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar game da mahimmancin mutum ya zama yana da halaye masu kyau a hadisai masu dama, saboda ba za ka iya zama mutumin ƙwarai ba. Mutumin ƙwarai, a cewa da ai mutumin ƙwarai ne, ba zai yiwu ba sai in ka zama kana da halaye masu kyau. Komin yawan sallarka da yawan azuminka da yawan ƙiyamun lailinka da yawan ibadu na zahiri wanda suka yi suka shafa, wannan kaɗai ba zai sa ka zama amsashe ba a wajen Allah, kuma ka zama amsashe a wajen mutane, sai idan halayenka suna da kyau. Saboda haka, ko da ba da aure da aka ce in mutum ya zo a bashi aure, in ya zo neman aure a bashi, sharaɗi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa. Kuma wannan sharaɗin ya shimfiɗa su ne saboda wasu sukan bambance tsakanin addini da hali mai kyau, amma hali mai kyau shine addini. Sai manzon Allah ya sauko zuwa ga fahimtar mutane, sai ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure, in dai kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, to ku ba shi aure. Abin da ke nufi da addini shine ibadu na zahiri, yana sallah, yana da aƙida mai kyau, da shi ake yin salloli, yana azumi, yana ba da zakka, abubuwa da suka zama wajibi a kansa yana yi, yana riƙo da addininsa yadda ya kamata. To wannan shine wanda aka yarda da addininsa. To halayensa kuma shine wanda yake yana mu'amala mai kyau da mutane. Khaliqin nasa bi khulqin hasan. Za ka yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da mutane da hali mai kyau. Ashe ko da mutum ya tsara sallah, ya tsara azumi, ya tsara dukkan ibadun da Allah ya wajabta masa, amma kuma bai da halaye masu kyau, wannan ba za a ba shi aure ba. Ya nuna cewa ba mutumin kirki ba ne kenan. Kuma duk wanda aka hana aure ya nuna cewa mutumin banza ne. Saboda addinin musulunci, manzo Allah cewa yi ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Asali ma an aiko ni ne dan in cika abin da ya rage na kyawawan halaye. Kyawawan halayen da na samu mutane suna kai, in ziga su, in ƙara ainihin bayyana su, wanda kuma babu su in yi ƙoƙari in kawo su su cika. Yasa manzo Allah ya ce ma Allah ya amaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Kuma sahabbansa suke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan. Manzo Allah ya fi kowa kyan hali. Saboda ka duk wanda ke so ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to babban babin da zai yi koyi da shi shine na halaye masu kyau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu, ma min shay'in athqalu fi mizan al-abdi yawm al-qiyamati min husni al-khulq. A duk ayyuka da za a auna akan sikeli, to babu abu mafi nauyi wanda yake fiye da halaye masu kyau. Ya fi komai nauyi akan mizani. Shi yasa yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. In an tara mu'minai gaba ɗayansu, to wanda yafi kowa imani, wanda yafi kowa kamala, shine wanda yafi kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Shi yasa wani hadisin Abu Dawud yake cewa innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya rawaito shi. Manzo yake cewa mumini ta hanyar halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau zai iya kaiwa ya samu darajar wanda yake ƙiyamun layl kullum da wanda yake azumin nafila kullum. Ko da mutum shi baya yi, in dai yana da kyawawan halaye, to zai samu Allah subhanahu wataala zai daga darajar shi, a bashi daraja ta mai azumi baya yankewa, mai ainihin sallah baya ainihin yin bacci. Daga cikin maganganun da malamai suke yi wajen kwaɗaitarwa akan ka zama mai hali mai kyau a cikin mutanen da suke kewaye da kai, wanda kake mu'amala da su, saboda ba za ka dawwama ba, amma labarinka zai iya dawwama, ko mai kyau ko mara kyau. Yasa wani sarki ya tambayi wani wazirinsa, ya ce ya mai wasiya ko ya mai nasiha. Sai ce inna duniya hadith, duniya mafi yawancinta labari ne, labari ne, an yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Ya ce fa in istata'ta an takuna minha hadithan hasanan faf'al. In za ka iya ka zama kyakkyawan labari, to kai haka, domin shekarun da za ka yi ba su da yawa, da ka tafi to abin da ya saura shine labarinka. Kuma mutane ba za ka hana su ba su yi labari a kanka, su tattauna a kanka bayan baka nan. Kuma an fi damuwa ma da labarin mutum lokacin da bayan.
A haka zaka ga kaman ba a san halin da kake ciki ba. Tsawon hali ne mai kyau, wasu ayyukan alkhairi kake yi, kake ganin kaman ba a sani ba. Ana nan an sani. Ko kuma wasu halaye ne marasa kyau da ɗabi'u marasa kyau kake mu'amalar mutane da shi, kana ganin kaman ba a sani ba, ana nan an sani. Da yawa an ce babu kai, to yanzu ka zama labari, ko labari mai kyau ko labari mara kyau. To kai ƙoƙari ka zama labari mai kyau. Haka al-Asma'i yake cewa lokacin da kakan shi mutuwa ta zo mai, ya tara ƴaƴansa yake cewa ya ma'ashara ya bani ya ashirun nasa mu'asharatan in ghibtum hannu alaikum wa in muttum bakaw alaikum. In za ku zauna da mutane, to ku yi mu'amala da mutane irin mu'amalar da in ba kwanan za a yi shauƙin ku dawo. Ka yi tafiya wata ɗaya wata biyu, sai a ce an yi kewarka ko? Saboda su ababai masu daɗi da ake samu ta ɓangaren ka. Ko sallama kake yi, sallama mai kyau, ran da aka ce ba ka sai ka ji an yi kewar, ina malam, ina mutumin da mai yawan sallama, ko ina mutumin da mai yawan murmushi. Hali ne mai kyau. To kai dinga yin abin da in baka nan za a yi shauƙin ka. Bayan zaka nan baka nan a ce to a yi sauri a gama kafin ya dawo, a ɗan samu a sarara. In baka nan za a yi shauƙin ka, in kun mutu kuma za a yi muku kuka. Saboda shi sa wani mawaƙi ke cewa wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Mutum yakan zama labari bayan ya bar duniya. To kai ƙoƙari ka zama kyakkyawan labari. Yasa dukkan annabawa zaka ga lokacin da Allah ya kawo kissar su, daga cikin abin da suke roƙon Allah suna cewa waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah ka sa min kyakkyawan ambato, ambato na gaskiya a 'yan baya. Su 'yan baya in suka zo da wahala su ma ƙarya, za ka ga abin da za su faɗa kanka gaskiya ne. Kuma shari'a ta nuna mahimmancin yabo da mutum zai samu bayan ya bar duniya. Kuma shari'a ta nuna cewa wannan yabon da mutum zai samu yana da tasiri wajen a yi mai rahama. Haka mummunan yabo da mutum zai samu yana da tasiri wajen a kama shi da ukuba, a mai ukuba. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce da jana'iza aka mata yabo kyakkyawa, aka yabe ta, manzo Allah ya ce wajabat. Aka zo wucewa da wata gawa kuma aka mata mummunan yabo, manzo Allah ya ce ita ma wajabat, ya tabbata. Umar bin Khattab yake cewa menene ya tabbata? Yace duk wanda ya mutu musulmai suka mai yaban alkhairi. Nan ce musulmi ana nufin mutanen ƙwarai, musulmai mafi yawan, mafi rinjayen mutane da suka san shi, suka ce wani mutumin ƙwarai ne, yana kaza yana kaza, suka yabe shi. To dama Allah yakan aiko mala'iku bayan mutum ya bar duniya, sai Allah ce to ku je gidan shi da maƙotansa da abokanin kasuwancinsa da waye da waye, ku je ku ji me yake cewa. Sai mala'iku zo su shiru, suna jin comment ɗin da ake bayan mutum ya bar duniya. To sai Allah ce ya amshi wannan shaidar da mutane suka wa mutum. Idan aka ma yaban alkhairi to ya anshi shaidar. Antum shuhada'ullahi alal ard, ku ne masu ba da shaida. Idan kuma aka samu akasin haka, shi ma ce to shi ma wajabat lahunna. So kadan adam yana rayuwa cikin mutane ba zai dawo ba. Haka Hassan al-Basri ke cewa fa inna thawa'a fiha qalil, zama a cikin mutane kaɗan ne. Saboda ka nan da nan zaka ga ka tashi ka bar cikin mutane, abin da ka bari shine ayyukan alkhairin da kai. Fal mar'u fanin laysa yabqa da'iman illa al ma'athir. Mutum yana karewa, abin da yake wanzuwa ya daɗe bai kare ba su ne ayyukan alkhairi da mutum ya bari, su sun fi tsawo. Isa ka samu suna ba albaqiyatu as-salihat. Da aikin mutum da rayuwarsa zaka ga aikinsa ya fi tsawo.
Mutum zai mutu a shekara 100 ana ambatan aikinsa, ko shekara 50, ko aiki mai kyau ko mara mene ko mara kyau. So ka mu yi ƙoƙari mu zamto wanda muka bar kyakkyawan ambato. Ina fata an gane. To me ake ce ma hali mai kyau? Menene ya zan iya in auna kaina ko kuma mutum ya auna kansa in yana so ya gane yana da halaye masu kyau ko bai da su? To akwai halaye masu kyau suna da yawa. Haƙuri hali ne mai kyau, gaskiya hali ne mai kyau, riƙon amana hali ne mai kyau, tawazu, ƙanƙan da kai, hali ne mai kyau, girmama mutane musamman na gaba da kai hali ne mai kyau, tausayi hali ne mai kyau, kyauta hali ne mai kyau, kunya hali ne mai kyau, kamewa hali ne mai kyau, adalci hali ne mai kyau. Duk wannan halaye ne masu kyau. To amma ana so a dunkule su a cikin kalmomin da mutum zai iya haddacewa, sai suka ce abu na farko daga cikin hali mai kyau shine kafful adha. Kaffu al'aza sun kawo su a cikin kalmomi guda huɗu. Abu na farko, ya zamanto baka cutar da kowa. In dai kana zaune da mutum, za ku zauna ku yi wata ɗaya baka cutar da shi ba, za ku yi sati ɗaya ba za ka cutar da shi ba, maƙocinka baka cutar da shi, iyalanka baka cutar da su, kai ko mota ce ta haɗa ka da mutum, wasahibi bil jambi kenan ko abokin tafiyar ka, za ku je Lagos ko za ku je Kano ko za ku je aikin hajji ko umara, za ku je ku dawo, ba za ka cutar da shi ba. Wannan shine turki rukuni na farko ko ginshiki na farko cikin ginshiƙan halaye masu kyau. Ya zamanto ba wanda zai ce wane ya cutar da ni. Ran da ka mutu ba wanda zai ce ka aiko ya cutar da ni, na yafe mai ko ban yafe ba. Baka taɓa cutar da kowa ba. Cutarwa ana yin ta da hannu kuma ana yin ta da baki, sai dai da baki ta fi muni kuma ta fi yawa. Yasa manzala ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi ko? Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwa da baki, baya cutar da kowa da bakinsa, ya kama bakinsa, kuma sun kuɓuta da hannunsa. To an ambaci baki da hannu saboda su suka fi yawa, amma maganar cutarwa kowa ba sai an yi ta kawo misalai ba, kowa ya san abin da in kai ka cutar da ɗan uwanka. Ya zamto maƙotanka na dama da hagu baka cutar da su, abokan kasuwancinka baka cutar da su, ko da hannu ko da baki, kai ko da kallo. Ba mai halar ya ce la yahilu lahu an yanzura ila muslim nazaratan tu'dhihi ko bai halatta kamar mutum kallon da zai cutar da shi ba. Akwai kallon da wani zai ma ka san kallon wulakanci ne, kallo ne na yare na ka, kallo ne na wulaƙanta ka, to wannan shi ma cutarwa ne. Kaskanta musulmai cutar da musulmi ne, ka nuna musulmi ya zo guri ka kunyata shi, ka nuna shi ba kowa ba ne, cutarwa ne. Ina fata an gane. Saka duk wani nau'i na cutarwa in mutum ya kiyaye shi, ko da baki ko da hannu ko da kallo ko wajen mu'amala, kada kai abin da mutum zai je ya kasa bacci saboda wulakancin da ka mai, ko ka mai tsawa, ko ka zage shi, ko ka mai gori saboda ka bashi kaza, duk wani cutarwa ne. Yasa aka hana ko sarƙa kai kada ka mutum gori. Akwai wanda ma zai ma gorin da abin da bai baka ba, bai baka ba ma kuma zai ma gori. To gori hali ne mummuna. In gana so ka gane ma mutum mutum ne ƙaramin mutum, to mai gori, duk mai gori ƙaramin mutum ne. Babban mutum baya gori, ko ya baka cikin fam taɓa sama, in dai babban mutum ne baya gori. Daga cikin halin manyan mutane in yi aikin alkhairi mantawa da shi yake. Yansa mahasinahu wallahu yadhkuruha innal mahasina idza ukhfiyat zaharat. Idan yayi ayyukan alkhairi sai ya manta kaman bai yi ba. Wannan na cikin halaye masu kyau. To da masu kyawun ayyukan alkhairi in ka manta da su, shi kuma Allah sai ya bayyana su. Amma ƙaramin mutum kullum ya baraka iya wani taimako ƙwaya ɗaya, to yana nan yana sane, bai mantawa. Da an taɓo shi zai ce to ba ni na yi kaza ba, ba ni na yi kaza ba. Saboda maganar cutarwa tana da faɗi. Ko da ka kyautata wa mutum, to daga baya za ka iya zuwa kuma ka ɓata. Kisa Allah ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kada ku ɓata sadakar da kuke yi da gori da cutarwa. Yace qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗi kyakkyawan magana, ka nemi gafara, ya fi alkhairi da sarƙar da za ka yi kuma ka cutar da wanda ka ba sarƙa. To magana cutarwa tana da matakai, akwai mataki na ƙasa, akwai mataki na sama. A dunkule dai, duk mai hankali ya san abin da zai yi ya cutar ko ya sa mutum cikin kunya ko ya wulaƙanta wani, to ba a son haka. Wannan shine turke na farko. Zamanta kowa ya kuɓuta da kai, ba wanda zai yi nadamar ina ma bai san ka ba, ina ma bai zauna da kai ba. Kada ya zamanto mutum yana murna san da ya rabu da kai saboda yadda kake cutar da shi. Wannan na farko kenan a taƙaice, kaful adha, kamewa, kada ka cutar da kowa ko da kallo ne. Na farko kenan. Sai na biyu, bayan baka cutar da kowa ba, to sai kuma ihtimalul adha, ka zamto mai dauriya da juriya da daure ma cutar wadda wasu za su. Ka san mutanen duniya ba dukansu ba ne irin ka misali. In kai baka cutar da kowa, to dole kuma Allah zai jarrabe ka da wanda za su mene, za su cutar da kai. Wannan ma idan kana da matsayi ma daidai matsayinka daidai masu cutar da kai. Galiban duk mutanen da Allah ya ɗaukaka za kuma ba su rasa wanda za su dinga cutar da su tun daga kan annabawa. An gaya musu maganganu marasa daɗi. A kalli annabi a ce innaka lamajnun. Sai kaga innaka lamajnun yana cewa a gaban shi suke faɗa. Akwai sun ce innahu lamajnun ko lokacin baya nan, amma innaka kai yanzu an taɓa tsayawa a gabanka bayan ka zama dattijo ka fara furfura, mutum ya kalle ka ido da ido ce kai baka da hankali. Gidan da aka gaya ma haka sai ka kwana baka yi bacci ba ko? Ka kaddaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yafi kowa alkhairi, yafi kowa kyawawan ɗabi'u, wanda duk mai hankali in ya zauna da annabi ko bai yadda da shi ba ya kamata ya so shi saboda kyawawan ɗabi'unsa. Mushrikan nan bayan sun gama yabansa, amma da ya zo musu da abin da ba su suka ce mahaukaci ne. Kaga akwai ciwo, kazzabun ashir, makaryaci ne, mai girman kai ne, mai kaza ne. To kai ma ka shirya. Wattin nafsaka, abin da yake kawo rashin haƙuri, mutum ya dinga ɗauka cewa a matsayina a ce mutum waye kai. In dai kana ganin a matsayi kana kai wani matsayi da ba wanda zai cutar da kai, to wannan zai sa ka zama mara haƙuri kuma ka dinga mamaki. Duk sanda aka ma wani abu ka tuno amma wanda ya fi ka ko waɗanda suka fi ka ko kai ba kowa ba ne dama yanzu. Manzala bayan yayi hijira ana ganin an samu ɗaukaka, musulunci yayi ƙarfi, amma duk da haka ga kuma sai munafukai kuma suka zo ki ta tsaye gumi, si ta gulma iri-iri, yau an yi kaza, gobe an yi kaza, har Allah ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya, cikin munafikan nan akwai masu cutar da annabi, maganganu iri har wani zuwan cutarwa mata kai zuwa ga iyalinsa. To dole in kana so ka zama mai hali mai kyau, ka zama kana haƙuri, kana jurewa. Samun mutanen da suka zama dole ka zauna da su, su ya fi zama wajibi kai haƙuri da su, kamar iyalanka, kamar ƴan uwanka. Yasa idan mutum bai da haƙuri, to za ga ko da iyalai ba zai iya zama da su ba, zai ci aurewa yana saki.
Kuma laifin aka mai, tabbas laifin aka mai. Shi ya ɗauka in ya aure ba za a mai laifi ba, tunda ai ta ce tana so, to akan me za ta mai laifi? To da mai laifi sai ce ya sake ta. Inda zaka bincika kila zaka iya samu tabbas an mai laifin. Amma kuma sai ya zama abin zargi a cewa na bai riƙe aure, ya auri wancan ya sake ta, wa ya auri wancan ya ce ba a matan ne ba a sa'an su. To tunda ka yi ta ɗaya baka ba a yi sa'a ba, ta bin ba sai ka haƙura ba. Shi kan wai shi kanshi wani zubin Allah ya jarrabe ka da mara hali mai kyau, shi ma ibada ce. Akwai wani malami cikin magabata, yana da bawa bai da kirki bawa. Gashi bawa fa amma bai da kirki. Ce ka sai da shi mana ka huta. Ya ce a ban sai da shi ba. Ya ce adrusu alaihi makarimul akhlaq, karatu nake yi. Ya ce wannan zaman da nake da shi ina gane halaye masu kyau ta hanyar munanan halayensa. Ka san wani zubin kana in ka ga mutum mai munanan halaye za ka gane muhimmancin halaye masu kyau ko? Yasa wani magabaci shi da ya ga wani ya yi wani aiki mummuna wanda yake nuna rashin hali mai kyau da rashin mutunci, kawai sai ya ɗauko baiwa shi ‘yan tata. Aka ce misa ka ‘yan tata? Ya ce ina gode ma Allah ne saboda ya ba ni lafiya, bai jarrabe ni da irin mummunan halin da wannan yake da shi ba. Sai na ga ya mai ni'ima, domin rashin hali mai kyau bala'i ne. To in ga wani yana cikin halaye marasa kyau, to sai ka gode ma Allah da mene? Da kai ya mene ya kuɓutar da kai. Sai ce to na ina koyan halaye masu kyau ne ta hanyarsa. In na ga yayi wani abu, to munin abin, in na ga munin abin, to zan ƙara nisanta mene abin. Za ga wasu mutane ba su rabuwa da dole dole ka samu masu cutar da kai. Dole sai ka zama mai dauriya. Manzo Allah sallallahu misali ne wajen dauriya da haƙuri da afuwa da yafiya da mantawa da kau da kai. Duk wannan suna cikin ihtimalil azza. Akwai abin da Larabawa suke ce ma at-taghaful. Ma'anar taghaful, ka gani kamar baka gani ba. Suna cewa wannan yana cikin manya-manyan halaye da ake son, musamman in zaka zama shugaba ko jagora, to ba son ka zama duk wani ƙaramin abu sai ka yi magana, sai hawan jini ya kama ka. In dai kana son hutu da raha da kwanciyar hankali da kada jijiyar wuyanka ta dinga yawan tashi, to dai ka dinga kau da kai kan wasu abubuwan, ko a gidanka ne ko a wajen aiki, musamman kana shugabanci. Wallahi in dai kana shugabanci mutum 2 zuwa 10, in ka ce duk wani kuskure da ka gani sai ka yi magana, to za ka samu hawan jini in ba sa'a. Dan ka dinga ganin kurakurai ke. To amma za ka duba kurakuran. Akwai kuskuren da ma yin shirin ma shine gyara shi. Akwai kuskuren da in aka yi ma ba a so ka yi magana. Akwai manyan kurakurai wanda suke za a yi magana, amma ƙanana suna cewa laysa al-ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyid qaumihi al-mutaghabi. Shugaba bai zama wawa, amma ana so ya zama kaman wawa. An gane ko? Kaman wawa shine ya sani, eh, kaman mene? Kaman bai sani. Irin ƙananan kurakurai da ƙananan tuba-tubai, ko abokinka ne in ka ce ba za ka dinga kau da kai ba, to ba za ku zauna lafiya ba. Za ga wani kuskure ne sai ka kau da kai kaman ba gani ba, amma kana nan kana sani. In ga abin zai kai wata sai ka taka mai burki. Amma na farko na biyu za ka iya kau da kai. Ina ga duk mai mu'amala da mutane ya san irin wannan tuba-tuban ƙanana ko? Da musamman da mata. Akwai tuba-tubai ƙanana, in ka ce sai ka yi magana to za ku ta faɗa. Duk wannan yana cikin abin da ake ce ma ihtimalul adha. Kuma duk wanda ya zama mai wannan zaka ga ya samu ɗaukaka. Misali ce ba wanda yake samun ya zama mai afuwa da rangwame da kau da kai sai kaga Allah ya ɗaukaka shi. Wasu da dama suna ganin izza nuna isa shine in an ma kai a lokacin da aka ma ka yafe, aka ƙara ma ka yafe, to sai Allah ya ɗaukaka. Sai ga mutane wanda kake yafe mawa din sai ga sun zama suna jin kunya. Amma in kai suka ma karama to ai kun zama wawan wani kenan, kai sun yi ko baka ba ne, kun daidai da kenan. Amma in suka ka kau da kai, suka ka kau da kai, sai ya zama kai khuttatuka al-ihsan wa khuttatuhum isa'a. Kai tsarin ka shine ka kyautata, su kuma tsarin su munana. Kowa yana ba da abin da ke gurin shi, ko baka ba ne? Kamar da suke kullu ina'in yandahu bima fihi. Kana tsano da ƴan uwanka da abokan kasuwancinka da mutanen da kuke taure, makocinka, sai za kullun shi munana ma yake, kai kuma kullun kyautata ma kake. Kaga kowa yana ba da abin da yake da shi.
Shi abin da yake da shi kenan mummuna, saboda shi in ya tashi bayarwa mummunan zai bayar. Kai kuma kyakkyawa kake da shi, sai ka ba da kyakkyawa, shikenan. Saboda kullu ina'in yandahu bima fihi kama yuqal. Kowace ƙwarya tana zubar da abin da ke cikinta ne. Ko ba ka ba ne? In aka sa nono da madara mai daɗi, in ta tashi zuba ko ɗiga, abin da ta ɗigar kenan ko? In aka sa kwatami da fitsari da kwata a ciki, in ta tashi ɗiga, me za ta ɗigar? Kwata za ta ɗigar. Don ga mutum kullum kyawawan kalmomi suke fitowa daga bakinsa, kyawawan ayyuka, to daman shi kyakkyawa ne. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayyibatu littayyibin wattayyibuna littayyibat. Daga cikin tafsirin da wasu malaman suka ma'ayar, kyawawan kalmomi da kyawawan ɗabi'u suna fitowa ne daga kyawawan mutane. Munanan kalmomi da munanan ɗabi'u suna fitowa ne daga munanan mutane. Ashe ɗabi'arka, mu'amalarka da mutane, kana adireshin kanka ne, waye kai. Yasa in ka zauna da mutum sati ɗaya, ba sai ya ce waye shi ba, za ka gane waye shi. Za ka gane ƙaramin mutum ne ko babban mutum. In an ce babban mutum shine mai hali masu kyawaye. Ƙaramin mutum kuma mara mutunci, mara halaye masu kyau, ko da ya fi kowa babban riga da babban mota da babban mukami, in ka zauna shi da kansa zai ce ma ni ƙaramin mutum, ba sai ka tambaye shi. Kai kuma in ka zama mai afuwa da rangwame da kau da kai, sai ka nuna cewa kai babban mutum. Ina fata an gane. To wannan shi ma yana da faɗi kuma yana da tasiri wajen zama lafiya da mutane. Domin Allah yana jarraban bayin Allah na ƙwarai da irin wayannan mutane. Kaman ka bibi tarihi za ga masu afuwa su suke cin nasara, masu rangwame su suke cin nasara, masu kau da kai su suke cin nasara, ba masu ɗaukar fansa ba. Ce in an yi musu sai sun rama. Domin in kana rama wato za ga adawar ƙaruwa take. In ka rama shi ma ya ƙara, kila wata ranar ga ya kar ka, amma ka kau da kai shikenan, kai ka huta lafiya. Ka yi sa ma ainihin adawar ruwan mene, ruwan sanyi. Wannan shine rukuni na biyu wanda yake yana da muhimmanci. Kaful a ihtimalul a aza. Za ga wani shi bai cuta da kowa, amma kuma an mai ba ya kyarewa, to shi ma akwai matsala. Wannan bai samu dukkan rukunan kyawawan halaye. Wannan rukuni na biyu kenan ko? Sai rukuni na uku, bazlun nada, bazlul jami. Ka ba da ababen alkhairi, ka zama mai kyauta. Ba zai yi mutum ya zama mai ɗabi'u masu kyau ba marauci ne. Afuwan, amma magana takaful ko? To tunda mun zo magana kyauta, bari mu shigo da takaful. Takaful kamar da aka sani, ina ga da an ma sa mai date ko zuwa August ne ake lissafin abin da aka samu a shekara. August ne ko aka fara. To kaga zan sura wata biyu. Kamar da aka sani, da ana ɗaukar roba a masallaci irin ranar Talata ne ko tsakanin magariba da isha. To galiban an ɗauki roba nan sai gaba a samun wani abu, sai a samu 300, 250, 400, musamman za ga naira 20, naira 10 ake sawa. To sai muka ce ya kamata a samu ci gaba, a sa takafu. Kowa ya san abin da yake samu, to yi ƙoƙari mutum ya makan shi wani alkawari. Duk yana cikin aikin alkhairin zaka mutu ka bari. In kana bayarwa kullum sunanka yana rubuce. Zaka mutu a ce ai Allah sarki, ga sunan wane, ga abubuwan da ya bayar sanda yana da rai, Allah ya saka mai alkhairi. To wannan takaful din kusan alkhairi ne mai girma gare mu. So da yawa zaka ga sanda ake neman taimako wani babu canji a jihunsa. To sai ga yau an nema bai bayar ba, gobe an nema bai bayar ba saboda rashin canji. Ko kuma sanda ake nema din ba lokacin da kake samun kuɗi ba ne. Wani mai albashi ne, ana neman taimako wata ya nisa, ina zaka iya ba da wani abu? To maka ce takaful ne duk ƙarshen wata, ka san me kake samu, ka ware wani abu. Kuma ko naira 50 kace zaka bayar duk wata ana amsa. Shi Allah da zaka ba ba zai rena ba, shi ma mai amsa ba ruwan shi zai amsa. To shi sa ake jawo hankali mutanen da suke unguwan nan da wajen unguwan nan ma su yi ƙoƙari kowa ya shiga wannan takaful ɗin. Ka ba da sunanka ka ce duk wata zan ba da naira 100, ko duk wata zan ba da 200, ko 300, ko 400, ko 500, ko 1000, gwargwadon samunka, gwargwadon yadda kake so Allah ya ƙaro ma. Ka ba da da yawa ya bayar da yawa, ka ba da kaɗan shi ma ya ɗan bayar kaɗan. Haka manzo Allah ya ce anfiqi yunfaq alaik wala tumsik fayumsikullah alaika. Ka bayar sai Allah ya baka, kada ka kame sai Allah ya kame ma. Ko mutum ne ka san yana ya fi ka kuɗi, Ya ce in ka bayar zan baka kyauta, in ka bayar zan baka. Kuma ka san in ka bayar da yawa zai baka da yawa. Za ka bayar da yawa ko? Saboda kai ma ka samu mene? Da yawa. To ya kamata kai ma ka ba Allah da yawa, saboda in ya tashi baka ya baka da yawa. Kullum ina faɗa abu ne mai sauƙi, saboda ba a ce ga yanda za ka bayar. Duk yanda za ka iya bayarwa. Kada ka tsaya kana shawarwari, bari sai ka za a kawai ka yanke. In ka samu ƙari ka ƙara, in ka samu matsala ka rage, in matsala ka samu. Saboda ka mi ƙoƙari mu ci gaba da takaful ɗin nan. Wani zuban in tafiya ta nisa sai ga yayi ƙasa can, da farko farko za ga an fi samu da yawa. To amma yanzu kuma dai mutanen suna nan. Saboda muna tunatarwa, kuma in sun samu ne kowa ya dinga tunatarwa. Yaya kana takaful ko a baka, ya kamata ka shiga. ₦200 a wata. Kamar da kullum ake faɗa, za ka ga wasu harkokinka da kake yi wanda suke ba su wuce abubuwa ba ne na abu da za ka kana kashe kuɗi masu yawa. Yanzu wai ka nawa kake sa mata a wata? Katin da kuke siya. Wani ma ya wuce ma kati har da data ko? Wani zai bayan ya sai kati da zai yi waya kuma zai sai data. Kai data ma ya fi cin kuɗi. Ka takalmu ga kawai ana ma shushaina. Za ka duk bayan kwana biyu za ka ba ₦30 a ma shushaina. Za ga wata kila amma wankin takalmin 300. Ga wankin hula, wani ma ga wankin kaya. Ga abubuwan da kake ci wanda yake ba na dole ba ne. Za ga mutum ya siyo minir, ya siyo fanta. Ai ba dole sai ka sha fanta ba. Ko ba ka ba ne?
Wani takalmin da shi ma na kasan inda kasan sari yake ba da an gana an gana.
In za mu yi wankin takalma ba, za ka gansu kamar zai siyar ne. To duk wannan ba ce mutum ya daina ba, amma dai ka ɗan tsakuro mana cikin kuɗin wayan nan da kuɗin waye ka ɗin waye ka ɗan tsakuro 200 ko 500 ka kawo. Wannan fa shine naka, shine rabanka, shine abin da ka samu. Duk mutum mai dabara in yana da kuɗi yakan ɗan tsakura ya kai gidan shi na dahir ko? Kamar yadda 'yan cirani suke. Za ku ga 'yan cirani suna ba mu misali na lahira. Ɗan cirani duk abin da ya samu, in dai bai yanke shawara ya dawo nan ba, za ka ga sauri yake aika gida. Saboda ya san nan ba garin su ba ne. Ko ta rikice dai kawai daga shi sai zai gudu. Daman ya riga ya aika kuɗin. Saboda ya san nan ba dai, to haka duniya take. Lahira ita ce permanent site ɗinka. Kai ƙoƙari da abin da ka samu ka dinga aikawa lahira. Kuma shi in an aika ba wai aje shi za a ta bunƙasa shi ne, kamar ka sa hannun jari ne. Za a ta bunƙasa shi, a ta bunƙasa shi, a ta bunƙasa shi, sai ga ya zama wani abu.
Muna ba da muna samun alert.
Eh, kai ne kake samun alert ko?
Eh, sai ga alert.
Yau, to ko ta account ne, ka san wani akwai wanda transfer ya fi mai sauƙi tunda bai ga kuɗin ba. Amma in ya gansu ya ji kanshin sai ga, amma tunda lamba kawai zai danna sai ga ya danna 5,000 ma bai samu ba. Amma in dai ya ga kuɗin ya sai shi zai irga ya bar sai ga yana ganin kyashi. To ga lamba kawai na a bakin masallaci.
Ga shi na masallaci.
Eh. Wannan za ga yan to alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Duniya ne ke an ce gwada gwajen masallaci.
Eh. Eh.
Dan san samu da a rubuta ka wata shi karatu da karanta malam aji.
A sa a jikin to a rubuta.
Gwada A yanzu haka nake malam nan karatu.
Wai in faɗa a rubuto min sai in faɗa.
Sai ya
Allah samu dace. To wannan shine kaga ana maganar daga cikin daman kyawawan halaye akwai kyauta. Duk masanan duniya da masu rubuce-rubuce kan kyawawan halaye, musulminsu da wanda ba musulminsu ba, sun yi ijima'i cewa kyauta tana cikin rukunin kyawawan halaye. Duk wanda yake marowaci ne ba a rasa ba cikin masu kyawawan halaye. Yasa wani wasu sun zo, wasu ayarin yan wasu ayari sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce waye shugaban ku? Man sayyiduku? Waye shugaban ku? Yace sayyiduna fulan, shugaban mu shine wane. Ala annana nubakhiluhu, sai dai muna ganin marowaci ne, amma fa shine shugaba. Manzala ce ayyada ayyuda in adwa min al-bukhl. To wani cuta ce ta furuwa? An gane ko? To kuma kamar yadda muka sha bayani, shi kyauta ba wai kyautar kuɗi kawai ake kema kyauta ba.
Ina gaba da dadewa mun taɓa yin karatu akan abubuwa guda 10 wanda zaka iya kyauta da su. Ba wai kuɗi kaɗai ba, kuɗin suna ciki. Sannan akwai magana mai daɗi, shi ma kyauta ne. Ka faɗa ma mutum, kai ma mutum sallama ma ka mai kyauta, wani ma sallama ma rawar teki. Ka faɗa ma mutum magana mai daɗi da zai ji daɗi, shi ma kyauta ne. Wani magana mai daɗi ma ba za ka taɓa jin ya faɗa magana da za a ji daɗi ba, yana ganin in ya faɗa ka ji daɗi ai ya ka more, to ya za a iya baka dama ka more. Musamman in wani ya yi abin alkhairi a yaba masa, sai ga wani ba zai iya yaba ba. Wannan kuma yana da alaƙa da hassada, sai ya shiru. Wannan shi ma rowa ne, rowa ne wanda ya kamata a girmama shi. Wani iro yana da rowa ba zai iya girmama shi ba, shi kuma saboda girman kai, ya za a yi girmamawa ne? Ko da ta girmama, ko da ta yi mai murmushi ne, ko in ya gan shi ya ba shi muhimmanci. Akwai wanda zai ga mutum sai ga ya kawo da kai, wai yana ganin in ya kalle shi ya ba shi, ko kuma a mai sallama sai ga ba zai ba da muhimmanci ba wajen an sallama, wa alaikum salam, irin kai baka da muhimmanci. To me asarar me kai in ka ba shi muhimmanci, ka mai murmushi, ka gaisa, ka amsa sallamar da kyau, shi ma ibada ne, shi ma kyauta ne. Na'am, ga ainihin lamba account na masallaci wanda ko ta na mutum zai iya dinga tura takaful, yana da sauƙi sosai. Khalid bin Walid Mosque shine sunan account ɗin ko Jaiz Bank. Sai lamba kuma 0000 0 4 kenan, 0000 sai 42 42 sai 94 sai 78 00 00 sai 42 sai 9 4 sai 7 8. Bari mu da Hausa ko? Yawwa, me ake ce ma zero da Hausa? Wanda ba Hausa ba ne. Banza. Eh? Banza banza. To amma dai sifilin ne ko? Amma sifili to sifili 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 sifili. Yani babu babu kenan ko? So huɗu. Sai kuma huɗu biyu huɗu biyu sai tara huɗu sai kuma tara huɗu, ina maimaitawa ne kowane sau biyu, sai bakwai takwas bakwai takwas. Ina ga mutum ya sabin ila zai fi ba sauƙi wani zubin. Allah samu dace. Na'am. To muna magana kan kyauta ko? Mun ce kyauta ba wai da kuɗi ake ba. Murmushi ma kyauta ne. Wani marwaci ne bai iya murmushi. Manzala ce la yani ya ce komai sarƙa ne.
Sunan banki ma.
Sunan bankin Jaiz ko? Jaiz Bank. Yawwa. Komai manzala ce ya kamata duk musulmi ya dinga sarƙa. Duk musulmi ya kamata mene? Ya sarƙa. Yace in ka koda baka samu abin da zaka yi sarƙa ba, baka da ko dabinon da zaka bayar sarƙa, to walau bi kalimatin tayyiba, kai sarƙa da kyakkyawan magana, da kyakkyawan kalma. Baka dai kalma kyakkyawa shi ma sarƙa ne. Yace walau an talqa akhaka biwajhin munbasi aw muntaliq, kai shi ma sarƙa ne, ka haɗu da ɗan uwanka ka mai murmushi, ka saki fuska, ka mai shimfiɗa fuska, ya fi shimfiɗa tabarma ko, shi ma wannan sarƙa ne. Ina fata an gane. Akwai kyauta da alfarma. Baka da kuɗi amma ka san mutane, to shi ma zaka iya kyauta da kana da wata dama da zaka iya taimaka ma wani ya samu aiki, ko ka taimaka ma wani a bashi aure, yana neman aure, kuma kana da alaka da mahaifiyar yarinyar, kuma mutumin ƙwarai ne, kai mahaifin yarinyar mutumin ƙwarai ne, ka yarda da addininsa, amma saboda kila yanayin da yake, to kai ceto, wa man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Ka sa baki in dai ka san mutumin ƙwarai ne, a bashi aure, shi ma kai kyauta. Duk wani nau'i ne na kyauta. Shawara mai kyau shi ma kyauta ne. Ana neman shawara, ka san cewa in kana da shawara ko ka san kana da masaniya kan abun, kila ɓangaren da ka ƙware ne a rayuwa, aka zo ana neman shawara ya kamata a yi, to ka ba da shawara, shi ma ka yi kyauta. Kada ka yi shiru.
Ina fata an gane. Ka ba da lokacinka, shi ma kyauta ne. A kira ka mitin ka zo, shi ma ka yi kyauta da lokacinka. Domin idan ka zo za ka ƙarfafa gwiwar sauran mutane. Amma an zo mitin sai aka samu mutum biyu, mitin ɗin zai yiwu? Duk alkhairin da ake so a ƙulla, in mutum biyu ne sai ga an ce a ɗaga mitin ɗin. To an ɗaga alkhairin kenan. A ƙara dawowa mutum uku, a ce a ƙara ɗagawa, to sai alkhairin ya ta yin jinkiri. Amma in ka zo, to sai ka yawaita muminai, to ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Yasa akwai wanda zaka ga za su je yaƙi, ce ba za ku iya yaƙi ba, sai ce ukassiru sawadal muslimin, ina so in ƙara wa musulmi yawa ne. Alal aƙalla dai in na zo muka ƙara yawa, arnan suka ga mu za su ji tsoro. Kaga ba abin da zaka iya. To akwai kyauta da lokaci. Ka zama in an nemi lokacinka dan ai wani aikin alkhairi, kada ka yi rowar lokacinka ce a ni na gaji, yanzu yanzu ne na dawo da kasuwa. To me, kwana ɗaya ne a wata ko a wata biyu ko wani sai a wata biyu ba a yi mitin ba, a irin kwamitoci da ake da su. Kamar rana ɗaya an sa mitin, sai wani ce shi wallahi yanzu yanzu ne ya dawo da kasuwa, ko yanzu ne yau na je Kano na dawo. To me, inda wani harkar kace ko daga Lagos ka dawo, tunda ba mutuwa za ka yi ba kuma rashin lafiya kake, za ka iya zuwa mitin ɗin, ba aiki za a yi ba, zama za a yi. Mu dinga daurewa muna halartar guraren ayyukan alkhairi. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Mafi yawancin tarukan da aka yi ba su da alkhairi, sai taro da aka yi dan a yi sarƙa ko a yi kyakkyawan al'amari ko sulhu tsakanin mutane. To wannan shine na uku kenan ko na huɗu? Na uku ko? Shine ya zama kana da kyauta. Kyauta tana da faɗi, kada ka zama marowaci. To na huɗu mun ambace shi saboda muhimmanci, sai malamai suka bashi zaman kansa, suka ce talaqatul wajhi, sakin fuska. Don ka zama mai kankan da kai, kada ka zama abusan, kullun ranka a ɓace, musamman kana mu'amala da wanda kake ga kafi su. Manzala sallallahu yana da tawadu, ta yanda in ka zo guri ma banda haiba da Allah ya sa mai da kurjini ba za ka iya gane shi ba. Akwai wanda ya zo ce kai ayyukum Muhammad, cikin ku waye Muhammad ɗin da muke jin labari? Sai suka ce zakar rajulul abyadul muttaki. Kaga wancan sanda da sojoji, manzala bai haka, bai sa hijabi. Duk da wani zai ce yanzu tsaro, duk da tsaron ya kamata mu kwatanta, ko ba haka ba ne? Manzala bai nuna shi in an kawo abinci tare ake ci, ba ce to ayi a ware manzon Allah na shi dan zazzabo nama da sauransu a ce to wannan na annabi, ba haka. Da shi za a kawo, in mai daɗi ne a ci, in mara daɗi ne yanda zai sa hannunsa kowa haka zai sa hannu a ci tare da manzon Allah, ya sada hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi Jarir bin Abdullah al-Bajali yake cewa tunda na musulunta manzon Allah ba mu taɓa haɗuwa ba sai ya mun murmushi. Duk inda muka haɗu sai ya mun murmushi. Yasa sabon manzon Allah suke ɗauka kowa sai ga kamar annabi ya fi son shi fa. Kowa a ran shi yana jin cewa fa anya annabi fi suna ba kuwa, saboda inda manzo Allah yake mai ce in ya miƙa min hannu na hannu muka gaisa, to ba zai cire hannun ba sai in kai kanka ji ka cire hannun. To haka ake so ka zama mai tawazu, kada ka zama mai girman kai. Malaman nafs suna cewa an ga mutum yana girman kai, to wani kaskanci ne yake fama da shi a zuciyarsa, yake so ya tunkuɗe ma kansa wannan kaskanci ta hanyar girman kai. Ya ji cewa shi ba kowa ba ne, to ya zai ya nuna cewa shi kowa ne ko da ƙarfi, to sai dinga ɓata rai, yana raina mutane, to yana ganin wai a nan ne zai nuna ya isa. Miskin. Duk wanda yana girman kai to ƙaramin mutum ne. Wannan karanta ce take damunsa, yake so ya mene? Ya tunkuɗe ma kansa. To sai yana nuna yana ga in ya nuna ya isa, to kamar ya tunkuɗe wannan ƙarancin, kuma bai san yana ƙara ma kanshi ƙarancin ba ne. Suna cewa mai girman kai kamar wanda ya hau saman dutse ne, can saman dutse yana ganin mutane ƙanana a ƙasa ko su kuma suna ganin shi ya fi su ƙanƙanta ma. Shi zai hango su ce kowa ba kowa ba ne, ji su ƴan ƙanana. Kashin mai girman kai ke ganin kowa banza ne, kowa bai isa ba, ba wanda ya isa, wayan da ya cancanta ya girmama shi, ko kuma da wani da wani su kawai zai girmama. Amma sauran shi tawadu ba zaɓa ake ba, kowa ka girmama shi, kowa mutum ne, musulmi ne, musamman masu furfura cikin musulmai. Daga cikin girmama Allah girmama masu furfura.
Ikramu dhishaybatil muslim wa hamilul qur'an, girmama musulmi wanda ya tsufa har ya furfura a musulunci, a girmama shi, da kuma makarancin qur'ani. Aka ce ga wani yana ɗauke da qur'ani a kansa, ka girmama shi. Ba ƙaramin mutum ba ne makarancin qur'ani, yan fadan Allah kenan. To wayannan mutanen guda biyu da sauran mutane ma, amma dai an keɓanta wayannan ne saboda muhimmancin su. Dattijan da ya furfura a musulunci da makarancin qur'ani ba ababan rainawa ba ne. Kuma aka ce duk wanda ya girmama wani dattijan saboda furfurarsa, saboda girmansa, to shi ma insha Allah san da ya tsufa Allah zai kawo mai matasa su kewaye su ta girmama shi. Amma mutum ya zama yana matashi yana raina kowa, to shi ma ya gida zai ya tsufa, shi ma Allah zai kawo mai wanda su kila a gidan shi. Allah kiyaye mu. Surka talaqatul waji, sakin fuska, tawadu'u, girmama mutane shike kawo ɗaukaka. Man tawada'a rafa'ahu Allah, wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda yayi ƙasa da kansa, nuna shi ba kowa ba ne, to sai Allah ya yi sama da shi. Duk wanda kuma yayi ƙoƙarin ya yunkura ya nuna cewa ya isa, sai Allah ya dankofar da shi. Talbu zuhur yamna'u zuhur, menene so ya nuna ya bayyana, ya ɗaukaka, ya isa, yakan hana bayyana, yakan hana ɗaukaka. Saboda talaqatul wajhi, sakin fuska, kaga mutum ya ɓata rai ba mai laifi ba, wannan bai kamata. Kai ma kana cutar da kanka ne, kana cutar da kanka ne. Amma in ka zama to kana ko da amma laifi ka haƙura. Ina fata an gane. To Allah samu dace. Ina ga taƙaice wannan shine matashi na biyu, kuma shine na ƙarshe, saboda muhimmancin sa ne na ware, saboda alaƙa tsakanin mutane zaka ga wani zubin takan yi muni. Ana sallah masallaci ɗaya sai ga ana samun matsaloli. To in ana aiki da irin abubuwan da ake ji, za ga an mai da komai ba komai ba ko? Duk wanda ka samu matsala da shi, kaddaro in ka mutu ya mutu, sai me? Shi ke da magana ta ƙare. Kuna sallah masallaci ɗaya, ai dan uwanka ne ko baka ba ne? Alal kalla kana burin in ka mutu zai ma sallah. To me yasa ba za ka yafe mai ba? Za ka so mai ka mutu kowa ya ce ba zan ma sallah ba saboda ya mun kaza. To haka ake son musulmai su zama ruhama'u bainahum ko? Masu sassauci da tausayawa da jin kan junansu da ƙaunar juna da yafiya ga juna da rashin riƙon juna. Ina fata an gane. Ka zama kana cikin ni'imar baka bacci da kowa a ranka. Ka san ko wanda zai kwanta ya tuno wannan yayi tsaki, ya tuno wani sun ba shi haushi. Akan me? Ka zo ka kwanta kawai kana yin zikiri kawai bacci zai ɗauke ka, ba ruwanka da matsalar kowa, ka tashi kawai ka yi zikiri, kai harkokin gaban ka kawai kake yi. To wannan shine kwanciyar hankali. Amma yau kana jin haushin wane, gobe wane ma yana kana jin haushin shi, jima wane ma ka rabu da shi, za mu haɗu da shi. A ina za ku haɗu? Ka yafe kawai, ka manta da abin, ka ci gaba da harkokinka. Kuma yana ga in mutum masu kullace-kullace zai hali ne, ba wai rashin aikin yi ba ne, amma mutum yana da abubuwan da suka mai yawa, bai kamata ma a ce yana da lokacin da zai tuno wane bai tuno wane, lokacin yayi kaɗan ma. Ƙirjin ai ba nauyi ba, har da tafarfasa ma zaka je na yi da zafi ko kamar an sa ruwan zafi. Amma kana so ka samu kwanciyar hankali, akwai sahabin da manzo Allah ce dan aljanna ne. Wani sahabi ce sai na je na ga raka'a nawa ke cikin dare, wannan yana tsayuwa, sai je ga bacci shi yake sha. Kwana uku ya je ya ga inda ya shafa'i da wutri da ake yi kawai zai kwanta ta baccin sai an kira sallah asuba.
Ko azumi.
Eh, da rana kuma ci abincinsa. Ce wai kai me kake yi ne? Manna annabi ya ce kai dan aljanna ne. Ce oh, ni ban sani ba. Har zai tafi ce su ya zo ya ce ina da wani hali ba mamaki shine. Ya ce ba na kwana da haushin kowa cikin musulmi, kuma ba na jin ƙyashi da gasa da wata ni'ima da Allah ya ba wani musulmi. Ya ce wannan shine ka iya mu kuma ka kasa. Kashe ba ƙaramin abu ba ne. Ba ka jin ko da mutum ya ma laifi kawai ka yafe ka ce ba komai, ni ma ina da laifi ko in ya mun to ni kuma laifin da na ma Allah ba, ai laifin da na ma Allah yafi yawa, kuma haƙƙin Allah da yake kaina yafi yawa. To in ni da na ma Allah laifi kuma ya ƙyale ni, to ni ne dan an mai laifi ba zan ƙyale ba. To a taƙaice a ƙarshe, wayannan halayen da muka ambata suna da ɗaci a farkon al'amari, suna da wahala, amma an kai kana yi, tun kana yi kana jin ɗaci, tun kana yi baka jin daɗi, har za su zama ma ɗabi'a. Akwai wanda Allah yake ɗabba'a su akan irin halaye kyawawa, akwai wanda kuma sai ka koya.
Kaga ce to ne ai ba haka nake ba, to kai ƙoƙari ka zama haka, ko ba ka ba ne? Eh, akwai wanda zaka haka Allah ya yi shi, to wannan ya ji daɗi. Akwai wanda kuma sai yayi ƙoƙari tun yana yi abun ya yi bai jin daɗin abun. To haka damar rai take, in bata saba da abu ba bai mata daɗi ko? Amma in ana yi, ana yi, ana yi, sai ga har ta saba da shi kuma ta tana mene, tana jin daɗin sa. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.